Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatu a littafin nan mai albarka na Matnu Ibn Ashir, wanda ake kiran shi da Al-Murshidul Mu'in ala Daruri min Ulumiddin. Za mu ci gaba insha Allahu daga inda muka tsaya. Za mu tashi akan mukaddima na uku. Idan ba ku manta ba, mun yi mukaddima guda biyu a baya. Na farko mun yi mukaddimatul amma, shine mukaddima na littafi gabaki ɗaya. Sai muka zo muka yi mukaddimatun likitabil itikat mu'inatun likari halal murad. To yanzu kuma za mu yi mukaddima na uku, shine kitabu ummil qawaidi wa man tawat alaihi min al aqaidi. Wannan shine mukaddima na uku, kamar yadda masu kallo za su gani akan abin nan screen ɗinsu. To kafin nan mu shiga, akwai ɗan tanbihi da nake son mana kaɗan. Na farko dai da ya ce kitab, mun yi bayani me yasa ake kiran babi da kitab, saboda matsaloli da tattara masu yawa a ciki. Kamar yana so ne ya ce maka ai fi hazal maudi'i sa'azkuru laka jumlatan min al ahkami wal masail al muta'allika bi ummil qawaid. Ya kira shi kuma da Ummul qawaid ne saboda yana magana ne akan tauhidi. To dama tauhidi kuma shine uwan duk wani ka'ida, komai kuma zai biyo bayan shi ne. To sai ya fara. To su shi malam a nan ya kawo siffofin Ubangiji guda 13, duk da cewa siffofin Ubangiji ko da masaban Asha'ira sun fi 13, to amma shi ya kawo 13 ne a nan saboda yana ganin su ne suka fi dalilansu, su ne abin da ƙwaƙwalwa yake hankali yake tabbatarwa nan da nan. Wannan kamar su ne Ummul qawaid shi, kamar su ne ummus sifat shi a wajen shi kenan, yasa ya kawo waɗannan guda 13 ɗin. Za mu yi bayani kuma a kansu da kuma wasu daga cikin ka'idoji na ainihin wato su malaman Asha'ira da suka gina magana akan sifat. To kafin nan mu yi nisa, su sifat a wajen a mazhaban Asha'ira sun kasu kashi biyar. Sun kasu kashi biyar. Masu bi za su gani a nan. Na farko akwai sifatun nafsiyya, na biyu akwai sifatu salbiya, na uku akwai sifatul ma'ani, na huɗu akwai sifatu ma'anawiyya, sai kuma na biyar akwai sifatu jami'a. Sifatu jami'a. To shi a nan malam ya kawo sifatun nafsiyya ne, sai ya kawo sifatu salbiya, sai kuma ya kawo sifatul ma'ani. Bai kawo biyu na kasan nan ba, su a iya wannan kawai ya tsaya a cikin littafin shi. Idan ba ku manta ba, a farko mun yi bayani akan ahkamul aqal, hukunce-hukunce na hankali. Muka ce abubuwa ne guda uku. Akwai alwujub, shine abin da kwakwalwanka la yatasawwaru al-aqlu illa wujuduhu, wato ƙwaƙwalwa baya sawwara komi sai dai samuwan shi da kuma tabbatuwan shi. Shine abun nan hukumul wajib kenan, wanda muka ce mun ba da misali, amma dai ƙarin misali akai kawai shine misali kaman a ce uba ya girmi ɗan shi, uba ya girmi ɗan shi, bayan za kwakwalwanka ya sawwara maka abin da ba haka ba. Yawwa, ko kuma a ce maka al-kullu akbaru min al-juz'i, ɗaukacin abu gabaki ɗaya yafi ɓangaren shi girma. Bayan da kwakwalwanka ya sawwara maka abin da ba haka ba. To kun ga wannan wajib kenan. Muka ce kuma akwai muhal, akwai abin da ake ce mishi mustahil, abin da ba zai kwakwalwanka ba zai taɓa kawo maka cewa haka ba ne. Shine kamar a ce maka ga wani uba da ɗan shi, amma kuma ɗan ya girmi uban. Kwakwalwanka kawai zai ce kawai ɗan ya girmi uban a shekaru. Kwakwalwanka zai ce kai, wannan mustahil, bare yiwu ba, ya za a yi uba ya haifi ɗa kuma ɗan kuma ya fi shi shekaru? To kamar haka ne. Akwai kuma abin da yake ja'is, zai iya zama haka kuma zai iya zama ba haka ba. Kaman ka ga ƴan uwa guda biyu sai a ce amma ɗaya ya girmi ɗaya, dama wannan dole ya zama ɗaya ya girmi ɗaya, misali kenan. To nan sai ya ce yajibu lillahi alwujudu wal qidam, ya ce ya wajaba ma Allah alwujudu wal qidam.
Yawwa, amma kafin nan mu je kan magana kan kidan, yajibu lillahi alwujudu, ya wajaba a wajen Ubangiji alwujud, shine samuwa. To wannan yajibu nan ba wajibi ne na usulul fiqh ba, shine yusabu fa'iluhu wa yastahiqu tarikuhu al-iqab, ba shi ba. A wannan yajibun na hankali, wato a hankalce dole ne kwakwalwanka, in dai ƙwaƙwalwa ce salim, ta tabbatar wa Allah alwujud. To wannan alwujud ɗin kuma shine sifa annafsiyya, shine sifa annafsiyya da muka faɗa a nan baya. To wannan yajibu lillah. Don haka ta ta'allaq bin nafsi abi zat, wato yana alaƙa ne da zatin Ubangiji. Wa hiya mushtamilatun ala sifa wahida, kuma sifa ce guda ɗaya. Sifa annafsiyya a wajen su sifa ce guda ɗaya, shine alwujud, cewa lalle Allah akwai Allah. To kuma wannan yajib, dole ne ka ji haka a ranka cewa akwai Allah, kuma ji irin na wajibi, wato kwakwalwanka la ya tasawwaru illa wujuduhu, kwakwalwanka bai sawwara komai ba sai dai samuwan Ubangiji. In kwakwalwanka ya sawwara abin da ba haka ba, to yana cewa akwai matsalar ƙwaƙwalwa. To shine ai don haka tata'allaq bin nafsi ay bil dhati, wa hiya mustamilun ala sifatin wahida faqat, wa hiya al wujud, shine sifatun nafsiyya kenan. To sai kuma siffofi na basu ake ce musu sifa as-salbiyya, sifatu salbiyya, wa hiya khamsa, su kuma guda biyar ne. To shine wanda malam shi kuma ya kawo a nan bayan al-wujud ɗin nan, shine wal qidam. To shine kamar yadda yake cewa yajibu lillahi al-wujudu wal qidam kadhal baka'u wal ginal mutlaqu am. To kaga ya kawo wal qidam. Idan an ce al qidam shine kafin nan, amma su sifatu sulub ɗin nan su ne siffofi wanda ake ce musu taslubu anillahi azza wa jalla kullu naqs, duk wani tawaya, to suna cire ma Allah duk wani tawaya ne su kuma. To su kuma guda biyar ne. To kaga ka hada da wancan sifatun nafsiyya guda ɗaya, haka sun zama guda shida kenan. Su ne alkidam da kuma albaqa da alginal mutlaq da alkhulfu da alwahda, kamar yadda yake a nan gurin, kamar yadda yake cewa kaga wal kidam, alkidam shine wato Allah ba shi da farko, yana nan tun fil azal, Allah bai da farko. Kadhal baqa, albaqa kuma shine ba shi da ƙarshe. Wal ginal mutlaq, Allah kuma yana da wadatuwa na mutlaq, baya bukatuwa zuwa ga kowa, sai dai kowa ne bukatuwa zuwa gare shi. Wa khulfuhu li khalqihi bila mithal, kuma Allah ya saba ma halittun shi, laysa kamislihi shay, shine wa khulfuhu li khalqihi, kuma ya saba ma halittun shi bila mithal, ba tare da misali ba. Wa wahdatu zati, kuma Allah shi kadai ne a zatin shi, shi yake ce mishi alwahdaniyya. Wa wahdatu zati, shi kadai ne a zatin shi, wa wasfin, da kuma siffofin shi, wal fi'al, da kuma a ayyukan shi, duk shi kadai ne. To su ne guda biyar ɗin nan. To sake ce musu wa'innan sifatu salbiyya, sifatu salbiyya. To siffofi na gaba, kaga yanzu mun samu shida kenan. To siffofi na gaba su ake ce musu sifatul ma'ani, wa hiya sab'un, su kuma su guda bakwai ne. Sifatul ma'ani su kuma su guda bakwai ne. Su ne kamar da malai kawo a nan wurin: wa qudratun, iradatun, ilmun, haya, sam'un, kalamun, basarun, dhi wajibat. Shine kudura, iko, da irada, da ilm, haya, rayuwa. Yawwa, kudura shine Allah yana da iko akan komi. Irada, Allah yana da nufi, yana da mashi'a, yana da nufi. Al ilm, Allah mai ilimi ne. Al haya, Allah yana rayuwa. As-sam'u, Allah yana ji. Al kalam, Allah yana magana. Al basar, Allah yana gani. Wanda ake ce musu sifatul ma'ani, su guda bakwai. To su ne wanda malam ya kawo a iya nan wajen kuma ya yi bayani akan su, amma ba su ne kaɗai a sifofin Ubangiji ba. Sifofin Allah suna da yawa wanda ba su zo a nan ba. Hatta ma cikin mazhaban Asha'ira ko wanda shi ma kanshi ma bai kawo a nan ba, amma dai ya kawo abin da yake gani su ne ummus sifat, kamar su ne manyan sifofin da hankali yake tabbatar da su nan da nan. So sifatun ma'anawiyya su kuma dama suna da alaka da sifatul ma'ani ne. Shine kamar da aka ce Allah yana da kudura, sosai a ce qadiran, mai iko ne. Yana da nufi, sai a ce muridan, mai nufi ne. Aliman, mai ilimi ne. Hayyan, rayayye ne. Sami'an, mai ji ne. Mutakalliman, mai magana ne. Basiran, mai gani ne. To sifat jami'a kuma, to su ne suke cewa a sifatul jami'a kamar a ce lil kibriya, kamar a ce Allah mai nuna isa ne, wal azama, da kuma Allah mai girma ne, wal jalala, mai ɗaukaka ne, wal rahama, da rahama, wani hawiya, da kuma irin wannan sifofin ana ce musu sifatun jami'a.
Kamar da suke cewa wasifatun jami'atun falta'lama min dhaka fa'dud fadlahu wa karama, cewa shi sifa jami'a ka sani daga cikin su akwai fadlahu wa karamahu, wato da falalan shi da karimci Ubangiji, kyautan Allah da sauransu, duk suna cikin waɗannan. To wa'innan sifatu salbiya in alkidam, idan bari mu dan yi bayanin su kaɗan kaɗan. Idan an ce alkidam shine lam yasbiq wujuduhu al-adam, wato shine wanda samuwan shi, wanda rashi, wato wanda babu bai rigayi samuwan shi ba. Kamar yanzu mu ƴan adam gabaki ɗayan mu ai rashi ya rigayi samuwan mu, saboda an san lokacin da akwai lokacin da ba ma nan, daga baya ne muka zo muka samu. To Ubangiji ba haka ba ne, lam yasbiq wujuduhu al-adam, ai kamar yadda malamin risala yake faɗi kenan, ai laysa li awwaliyatihi ibtida, wato farkon shi ba shi da farko, la awwala lahu kenan, huwa al-awwalu wala bidayata li wujudihi, babu farko, ba shi da farko. To da ya ce albaqa kuma kadhal baqa da ya faɗa a cikin littafi, albaqa ma'anar shi shine la yalhaqu wujudahu al-adam, ay laysa li akhiriyatihi intiha, ƙarshen shi ba shi da ƙarshe, la akhira lahu, Allah bai da ƙarshe. Shine huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To da ya ce al-ginal mutlaq kuma shine la yaftakiru ila siwahu, Allah baya bukatuwa zuwa ga kowa, wa kullu ma siwahu muftakirun ilayhi, duk wani abu kuma yana da bukatuwa zuwa ga Allah, shine al-ginal mutlaq. Kaman ka ce Allahu samad kenan. Shine Ikrima yake cewa daga Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce ya'ani allazi yasmadul khalaiqu ilayhi fi hawaijihim wa masailihim, shine wanda dukkanin halittu suke koma zuwa gare shi a wajen bukatuwansu da kuma matsalolinsu. Don haka fallahu qa'imun bi nafsihi wa zatihi, Allah ya tsaya ne akan kanshi da kuma zatin shi, bayi da bukatuwa zuwa ga kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Kaga mun Allah ya ce ku ne fuqara, ku ne kuke da bukatuwa zuwa ga Ubangiji, amma Allah kan shi algani ne kuma alhamid, Allah mawadaci ne. Wallahu alganiyyu wa antumul fuqara, Allah shine algani, ku kuma mabukata ne. To sai kuma sifa na gaba da kawo shine alkhulfu, shine al-mukhalafatu lil hawadithi ay li kulli khalqihi, Allah ya saba ma dukkanin halittun shi saboda laysa kamislihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan kai ka ce kaman an fassara mana. Sai kuma a yau abu na ƙarshe shine alwahdaniyya, cewa Allah shi kaɗai ne fi zati wal wasfi wal fi'il, Allah shi kaɗai ne a zatin shi da wasfin shi da kuma ayyukan shi. To kaman ka ce an fassara qul huwallahu ahad ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Kaga kul huwallahu ahad kaga wahdaniyya kenan, Allahu samad kaga alginal mutlaq kenan, lam yalid wa lam yulad kaga wannan alkidam kenan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad kaga wannan shi kuma alkhulfu lil hawadisi kenan. To kaman ka ce an fassara kul huwallahu ahad ne akan waɗannan siffofi. To dole kwakwalwanka ta ba mu Ubangiji wannan. To sai kuma bayani akan sifatul ma'ani da ya kawo, su ne guda bakwai ɗin nan, wa qudratun, iradatun, ilmun, haya, sam'un, kalamun, basarun, dhi wajibat. To su kuma in an ce al-qudratu, to iko, wato shi sifa ne biha ya ta'atta ijadul mumkin wa i'damuhu ala wafqil irada, wato sifa ne wanda Allah yake samar da abubuwan da ya ga dama da kuma tafiyar da su ala wafqil irada, akan yadda yake so. To amma in ana maka magana akan al-qudratu, to wannan min haisu ta'alluqu hani bil mumkinat al-ja'izat, wajen abin da yake da alaka da abin da suke mumkin da kuma ja'izat, ba su shiga cikin abin da yake da alaka da wajibat da kuma mustahilat. Ai yanzu mun fahimci wajib kuma mun fahimci mustahil. Abin da muka ce wajib shine abin da kwakwalwanka baya sawwarawa illa wujudahu. Akwai kuma abin da kwakwalwanka baya sawwarawa illa adamuhu. Abin da kwakwalwanka baya sawwarawa sai illa wujuduhu, sai da samuwan shi, shine wajib. Abin da kwakwalwanka kuma baya kawowa sai dai babu, sai dai rashin samuwan shi, shine mustahil. To kudurar Ubangiji suka ce ya ta'allak ne ila ya ta'allak bil ja'izat. Saboda in ka ce kudura yana da alaka binisbati ilaika kenan, dangane da kai kenan. Wannan mun kawo shi kuma saboda ka toshe ƙofar barna, musamman masu cewa babu Allah. Za su yi maka wani tambaya wanda tambayan ya saba ma hakika. To in tambayan nan ya saba ma hakika, to shine sai mu je zuwa ga ka'idan da ake cewa qalbul haqa'iqi batil, wato saba ma juya hakika, wannan abu ne wanda yake rusasshe kuma abu ne wanda ba shi da asali. Misali sai su ce maka, to yanzu tunda ka ce Allah yana da iko, yanzu Allah zai iya tafiyar da kanshi? Yanzu sai zama cewa kenan babu Allah, Allah ya tafiyar da kanshi.
Sai ka ce musu a'a, ai kuduran Allah bin nisbati ilaika muta'alliqun ne bil mumkinatil ja'izat, amma la ta ta'allaku bil wajibat. Saboda in ya zama yayi ta'alluqi da wajibat, to ka rutsa wancan hakikan da muka ce ai ƙwaƙwalwa ba ta tuna wani abu in banda samuwan Allah. To kaga kace yanzu kuma ai kuduran Allah zai tafiyar da kanshi, sai mu ce a tambayan naka ne bai yi ba, tambayan ne la yastaqim, tambayan bata yi ba tambayan. Saboda tambayan ka yu'addi ila qalbil haqa'iq, qalbul haqa'iq kuma batil. Wannan ƙa'ida da ya kamata gaskiya mu riƙe su sosai. Da dalilin sa nake faɗi wannan shine saboda muna cikin zamani wanda gaskiya in ba ku sani ba ku sani, muna zamani ne yanzu wanda an fito da hanyoyi da yawa da ake so a raba mutane da Allah, a raba mutane da addini. To su kuma ba su yarda da ayoyi ba, amma sun yarda da logic, sun yarda da hankali da kuma logic. To ta irin to tunda kun yi tarayya a wajen sun yarda da hankali, to da hankalin za mu musu amfani ka tabbatar musu da Allah. To ya rage kuma ko su yadda ko kuma kar su yadda, amma kai dai ka soke abin da ke kanka. To don haka to kaga to in ka toshe shi a nan, to kaga mutum bare kuma ji gaba. Kamar mutum ne ya ce maka zo ka zana mini cycle amma kuma square ne, sai ka ce mishi a'a, tambayan naka ne bai, tambayan naka la ya sakin bare yiwu ba, babu yadda za a zana cycle kuma square ne, tambayan bai yiwu ba. Ko mutum ya ce maka kwana nawa ne a sati, sai ce maka me yasa? A'a, kwana nawa ne a sati, ko dai ya ce bakwai ko ya ce bai sani ba, ko kuma ya ce kaza, amma dai ba magana kuma me yasa, saboda ai ana buƙatar ansa ne kawai a nan, ba buƙatar dalili. To tambayan bai to kamar haka. To idan maka irin wannan tambayoyin na gane da kudura, sai aka alakanta maka kudura da wajib ko kuma da mustahil, sai ka ce a'a, kudura ai ya ta'allaq ne bil mumkinatil ja'iza bin nisbati ilayka da ake magana da kai, la ya ta'allaq bil wajibat. Allahu a'lam. To sai kuma irada kuma shine nufi. Allah yana da nufi wajen sifatun ne ya ta'atta biha taksisul mumkin, wajen keɓance wannan mumkin inda Allah yake so Allah yake so yayi. Allah ya ga dama yayi wancan, Allah ya ga dama yayi wannan. To wannan duk wannan muta'alliqun ne bil qudrati da kuma irada. To sai kuma al-ilm, Allah yana da ilimi. Ilimin Allah kuma ilimi ne wanda take yanke, ilimi ne wanda alima ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun an law kana kaifa yakunu, duk Allah ya sani. Alima ma kana, ya san me ya kasance, wa ma sayakunu, da abin da zai kasance, wa ma lam yakun, da abin da ba zai kasance ba, an law kana, da zai kasance, kaifa yakunu, ya zai kasance, duk Allah ya sani. Kaga ilimin Allah ba irin namu ba ne. Haka kuma alhaya, Allah yana rayuwa, amma rayuwar Allah ba irin namu ba ne, saboda mu rayuwar mu an sanya shi aka haife mu, kuma za a sanya shi, kuma za mu mutu, wasu su je su binne mu, kuma za a ƙara tada mu. Kaga mu rayuwar mu ya takhallal bainal maut wal haya, wato mutuwa yana shigowa ciki, rayuwa yana shigowa ciki. To Allah kuma rayuwar shi ba haka ba ne. Allah, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga Allah shi rayuwar shi babu ainihin wato mutuwa. Haka as-samu, Allah yana ji, dukkanin mu'jizat Allah yana ji, jin shi kuma ba irin jinka ba ne, saboda babu yanda za a yi jin abu daga saman bakwai ya zama irin jin da kake da kai, abu yana bayan gidanka kuma ba za ka iya ji ba. Haka albasar, Allah yana gani, yana ganin komai, ba abin da yake buya mishi, bi jami'il mawjudat. Haka kuma alkalam, Allah yana magana bima sha, kaifa sha, mata sha. Allah yana magana da abin da yake so, da yaushe yake so, kaifa sha, da kuma yadda yake so. To wannan su ne sifat da wannan su ne satara guda, wannan shine bayanin satara uku da farkon nan kenan, cewa yajibu lillahi alwujudu wal qidam, ya wajaba a tabbatar ma Allah da alwujud, wato kwakwalwanka bare tabbatar da kwakwalwanka bare tuna abin da yake sabanin haka ba. Alwujudu wal qidam kadhal baqa wal ginal mutlaqu am, da kuma al ginal mutlaqu am, wato gamme ga baki ɗaya. Wa khulfuhu li khalqihi, da kuma cewa Allah ya saba ma halittun shi bila mithal, ba tare da misali ba. Wa wahdatu dhati wa wasfin wal fi'al, da kuma Allah shi kaɗai ne a zatin shi da kuma siffofin shi da kuma ayyukan shi. Wa qudratun iradatun ilmun haya, kuma cewa Allah yana da kudura, yana da iko, kuma yana da irada, yana da nufi, yana da ilimi, kuma yana rayuwa. Sam'un kalamun basarun dhi wajibat, Allah kuma yana ji, kuma Allah yana magana, kuma Allah yana gani. Dhi wajibat, wani abubuwan wajibai ne akan Ubangiji, wato wani abubuwa ne wanda hankalinmu baya tuna saɓanin su. To malam sai cigaba da cewa wa yastahilu diddu hadhihi sifat, ya ce wa yastahilu diddu hadhihi sifat, ya ce amma kuma mustahil ne akan Ubangiji, wato Ubangiji kwakwalwanka babu yadda za a yi ya tuna mishi waɗannan sifofin da za mu ambata yanzu.
Su ne al'adamul huduthu dhalil hadithat, su ne al'adam. Kwakwalwanka babu zai iya tuna cewa oh, yanzu babu Allah. Kwakwalwanka bai taɓa kawo maka wannan ba, mustahil a cikin kwakwalwanka. Dan babu Allah, to yake gudanar da duniya? Al'adamu alhuduth, ko kuma ya ce a Allah fararre ne, shine alhuduth. Allah ai akwai lokacin da Allah ya fara, fararre ne, kwakwalwanka bai kawo maka wannan ba. Za waɗannan abubuwan kam lil hadithat, na abubuwan da suke fararru ne, to Allah kuma ba fararre ba ne. Kadhal fana wal iftikaru udda wa an yumathala wa nafyul wahda. Haka kuma alfana, kwakwalwanka ya gaya maka cewa yanzu Ubangiji za a yi wani lokacin da babu Allah, Allah ya gushe. A babu. Kaga wannan ai yana kore albaka kenan, kamar yadda al'adam yake kore ainihin wato alwujud. To waliftikar, haka kuma a ce Allah yana da buƙata zuwa ga wani abu. A'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. So kaga shi wannan kuma yana kore alginal mutlaq kenan. To wato waɗannan su ne saɓanin waɗancan sifofin da muka faɗa, saɓanin sifatul ma'ani, babu da za ka tabbatar ma Allah su. Wa an yumathala, ko muka ce Ubangiji yana kama da halittun shi, kaga in ka faɗi haka to kaga ya kore wa kulfuhu li khalqihi bila mithal. Wa nafyul wahda, ko muka ce Allah ka kore mishi kadaituwa a zati da siffa da kuma ayyuka, to kaga in ka kore mishi wannan kuma kaga nuna cewa zai tarayya da wasu kenan a ciki. To kaga wa'annan su ne ai a cikin sifatu, kaga sifatun nafsiyya guda ɗaya shine alwujud. To al'adam, in ka ce akwai al'adam, Allah yana da adam, to kaga ka kore wancan kenan, to kaga ba zai yiwu ba. Sai kuma sauran guda biyar ɗin nan su ne sifat wanda suke kuma asalbiya, su kuma guda biyar ɗin nan, to su ma dole ka tabbatar ma Allah, dole ka kore wa Allah kishiyoyinsu. Su ne alfana wal iftikar da kuma almumathal da kuma nafyul wahda da kuma alhuduth. To sai kuma ka kore wa Allah har yanzu kishiyoyin sifatul ma'ani, kamar da muka faɗa a can baya, wannan wa kudratun, iradatun, ilmun, haya ina. To kaga dole ka kore wa Allah ajzun, karahatun, wa jahlun, wa mamat, wa samamun, wa bakamun, aman, sumat. Shin dole ka kore wa Allah ajzun, gazawa? Kaga in ka ce Allah yana da gazawa, to kaga ka kore kudura kenan. To dole ka kore mishi gazawa, mustahil, bare yi ba ma kwakwalwanka ya tuna ma Allah ce ka tuna maka cewa Allah ya gaza. Karahatun, ko kuma ka tuna cewa za a iya tilasta ma Allah ya wani abin da baya so. So in ka ce ana iya tilasta Allah, to kaga bai da irada kenan. Jahalun, ko kuma ka tabbatar ma Allah ka ce Allah yana da jahilci, wa iyazu billah, bare taɓa yiwuwa ba, kwakwalwanka bare taɓa kawo maka wannan ba, sai dai ilmi. Haka mamat, ko ka ce Allah ai zai iya mutuwa, ko bare taɓa kawo maka wannan ba, sai dai haya, rayuwa. Haka wasamamun, ko kuma ka ce Ubangiji ai ba Allah kurma ne baya ji, wa iyazu billah, sai ka tabbatar mishi da as-sam'u, ji. Wa bakamun, ko kuma ka ce Allah bebe ne baya magana, a'a, sai ka tabbatar mishi da al-kalam. Wato waɗannan su ne kishiyoyin sifatul ma'ani kenan. To dole ka kore wa Allah waɗannan abubuwa. Aman, haka kuma dole ka tabbatar wa Allah cewa dole ka kore wa Allah cewa makanta, tun da ka tabbatar mishi da albasar a wajib, to dole kuma ka kore aman, makanta a wajen da yake mustahil. Sumat suka ce wannan takmilatun lil bait na samam, wallahu alam. To wannan su ne sifatu wannan kishiyoyin sifatul ma'ani, dole mustahil akan Ubangiji, bayan da ka tabbatar ma Allah su, tun da ka riga ka tabbatar mishi kishiyoyin su, to sai ka kore waɗannan kenan. To sai ce ya juzu fi haqqihi fi'lul mumkinat, amma to kuma to sai kuma babin da zo magana akan jaiz kuma ya ce bai yiwuwa ne a hakkin Ubangiji fi'lul mumkinat, cikin yin abu aikata mumkinat, bi asriha wa tarkuha fil adamat, wajen samar da su ko kuma barin su a cikin babu. Wato Allah ya ga dama zai iya samar da abun da dama babu, in ya ga dama kuma zai iya tafiyar da abun da yake akwai, in ya ga dama kuma zai iya barin abun da babu a babun shi cigaba da zama a babu. Uku kenan. In ya ga dama kuma zai iya barin abun da yake akwai ya cigaba da zama a akwai in shi. Haka abubuwa guda huɗu kenan. In Allah ya ga dama, in ka zo magana akan abun da yake akwai, in Allah ya ga dama zai iya barin abun da yake akwai ya cigaba da wanzuwa a akwai. In ya ga dama kuma zai iya tafiyar da abun da yake akwai ya zama babu.
Shine bi asriha. Wa tarkuha fil adamat kuma shine abin da babu kuma in ya ga dama zai iya barin shi a babu, in ya ga dama ya cigaba da zama a babun, babu wanda ya sani kuma bai faru ba. In ya ga dama kuma zai iya abin da babu ya samar da shi, kamar da yanzu dama mu babu, mu kuma Allah ya zo ya samar da mu. To shine wannan ya juzu fi haqqillah. To daga nan bayan da malam ya zo wannan wurin, to daga inda ya fara cewa shine a wajen satara na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, layi na takwas. To daga nan kuma yanzu ya fara mana bayani akan al'adillatul aqliyya al-musila ila nata'ijil qat'iyya. Yanzu ya fara mana bayani ne akan dalilai na hankali wanda za su kai mu zuwa ga natija na yanke akan samuwan Allah. Yanzu duk sifofin da ya gaya mana a bayan nan zai ɗauko mana ɗaya bayan ɗaya ne, yanzu yana mana bayanin su da dalili irin na hankali. Sai na ce wannan karatun kawai zai taimake mu ne wajen sake tabbatar da mu akan samuwan Allah da kuma dealing da irin masu tunani na 'yan ba Allah da za su zo maka da hankali, to kai ma sai ka zo musu da hankali da logic. Tun in ka karanta mishi aya bai da aya ba, in ka mishi hadisi bai da hadisi ba, to amma ka zo mishi da logic ya yarda da hankali, in ma ka yarda da hankali sai ka zo mishi da logic. To shine malam ya fara cewa wujuduhu lahu dalilun qati, hajatu kulli muhdathin lisani. Yace wato samuwan Allah lahu dalilun qati, wato akwai dalili na yanke wanda babu shakka, babu kokonto a ciki. Me dalilin? Shine hajatu kulli muhdathin lisani, shine bukatuwan duk wani abu fararre, to yana da bukatuwa zuwa ga wanda ya yi shi. To tunda ko duniyan nan, to yanzu wani zai ce to me fararren? Shine duniya. Duniya da muke cikin shi fararren abu ne. Me yasa muka ce duniya fararren abu ne? Saboda nulahizu tagayyur hadha al-kawn wa ma yashmal. Muna la'akari da cewa duniyan nan yana caccanzawa. Duniyan yana, in kana so gane cewa wannan abun fararre ne, to ka kula cewa abun yana canzawa, hal ya tagayyar. To idan abu daga cikin siffofin shi shine akwai canji, yana karɓan canji, to fararre ne. To duniyar nan mun fahimci cewa da abin da ke cikin shi yana caccanzawa. Yanzu ka ɗauki ɗan adam da aka zo da baya nan, kawai sai ka zo sai a haife shi. In a haife shi kuma sai ka ga cewa ai yana caccanzawa, da ƙarami ne, yanzu ya girma, yanzu ya tsufa, ya mutu, da ya mutun kuma ya dudduge, ya zama ƙasa. Kaga ai shi ma ai yana cikin duniyar ne, shi ma part of wannan duniyar ne, shi ma part of kaun ne, amma yana caccanzawa. To wannan tagyir inda yake yi in, to shine sai a ce a ashe wannan muhdath ne. Saboda duk abin da yake fararre to shine yake karɓan canji. Saboda ai faruwan da abin zai same ka, abin zai same ka na canji in ai fararre ne shi, da ba haka kake ba. To kamar da duniyar ma take tana karɓan canji. Yanzu a zamanin da muke ciki a yanzun nan, aka ce yanzu duniyar nan bata taɓa yin ɗumi irin na da ba. Yanzu akwai wanda ake ce mishi wai ɗumamar yanayi. Duniyar tana canzawa, ta canza. A duk lokacin da aka samu shekara 35 a waje, sai a ce yanzu weather wurin mu ya canza, yanzu an samu sabon climate. Ashe duniyar tana karɓan canji physically ma kenan. In ka zo ɓangaren kuma biological aspect na duniya kuma, to nan kuma kowa ma san tana karɓan canji dama. Physically shi ma gashi nan yana karɓan canji. Duniya tana iya canzawa ta zama kaza, ta dawo can. To wannan tagayyur ɗin shi yasa muka samu wasu daga cikin kawa'id da ake cewa al'alam mutagayyir, cewa duniya tana caccanzawa, wa kullu mutagayyirin hadith. To duk wani abu da yake caccanzawa, yake jujjuyawa, hadith, fararre ne, fararre ne. To kullu hadithin la budda lahu min muhdith. Duk abin da yake fararre kuwa, to babu makawa yana da bukatuwa zuwa ga wanda ya samar da shi, wanda ya samar da shi. Wa bi ibaratin ukhra, a wani ibara kuma sai ka ce al mawjud la budda lahu min mujid, cewa duk wani abun da yake samamme ne, to babu makawa dole ana bukatan wa ya samar da shi. Ko kuma al masnu la budda lahu min sani, ko kuma duk wani abun da yake kerarre ne, to ana bukatan wa ya kera shi. To yasa sai ce wujuduhu lahu dalilun qati, hajatu kulli muhdathin lisani, saboda bukatuwa na duk wani abun da yake fararre, to ana bukatan waye fara wannan abun, waye yi shi. To malam sai ƙara kawo wani magana, sai ya ce law hadasat bi nafsihal akwanu lajtama'a tasawi war rujhanu.
Yace law hadathat bi nafsiha al-akwan, al-akwan jam'i ne na kaun, wato ya ce da a ce duniyan nan ta samar da kanta da kanta ne, to ga inda matsalan yake. Sai ya ce to lajtama at-tasawi war rujhanu, to da an samu abu guda biyu sun zo daidai kuma aka samu fifiko. Yace wa za muhal, ya ce wannan kuma ba zai yiwu ba ai. A samu abu guda biyu daidai suke wa daida kuma sai a samu fifiko a cikin ɗayansu, kuma fifikon ka ce babu dalili, babu abin da ya fifikon. A'a, dole in dai abubuwa sun zo guda biyu ne suna daidai, to ba zai yiwu a samu fifiko ba har sai idan an samu factor da ya sa aka samu wannan fifiko ɗin kafin nan ɗaya fi ɗaya. To don haka to duniya in kace da kanta ta yi, to ai da babu ita. So me zai sa yanzu a ce ta fito? Me zai kawo zuhurinta inda muka gani yanzu? Me ya sababu wannan zuhur in tunda da ai babu? To kamar kai ka ce an samu at-tasawi ne bainal adam wa zuhur, tsakanin babu da kuma samuwa. To sai aka samu rujhan, kuma sai aka samu cewa kuma ta zo ta samar da kanta. To ya da samar da kanta? Dole akwai wanda ya kirkiro wannan, dole akwai wanda ya samar da ita. To shine cewa za mu ha. Sai ƙara mana da wani dalili, za mu zo mu ƙara bayani kaɗan kan wannan. Sai ƙara mana da wani dalili, sai ya ce wa huduthul alami, ya ce min hadathil a'radi ma talazumi. Yace amma abin da yasa muka ce duniyan nan huduth ne, hadith ne, wato fararren abu ne, shine ce min hadathil a'radi ma talazumi. Hakan ya samu ne saboda hadathil a'radi ma talazumi, wato komi a rayuwan nan abubuwa ne guda biyu. Zaka iya samun abu ya zama jisim da kuma ainihin wato duk wani za ka samu jisim, kowane jisim kuma yana da siffa, kowane jisim yana da siffofi da za su iya bijiro mishi. To su ne al'arat kenan. Yanzu misali kamar ɗan adam, za ka ga cewa yana da ainihin wato gangan jikin shi. Wannan gangan jikin ai akwai a'arat da za su dinga bijiro mishi. An haifi yaro bai iya tafiya ba, ya zo ya fara koyon tafiya, kaga ashe tafiya daga baya ya zo, siffa ne arid da ya zo mishi daga baya. An haife shi bai iya magana ba, daga baya zai fara iya magana, kaga wannan siffa ne arid da ya zo mishi daga baya. An haife shi bai iya karatu ba, daga baya zo ya koyi karatu, kaga wannan siffa ne arid da ya zo mishi daga baya. To tunda ko yana samun fararrun siffofi, to dole shi ma gangan jikin shi ma fararre ne. Shi ne abin da malam yake so ya faɗa nan wurin, cewa duk wani, saboda dole a samu mulazama tsakanin siffa da yake bijiro maka da kuma gangan jikinka. Idan gangan jikinka fararre ne, to shine zai karɓi siffa fararru. Saɓanin Ubangiji wanda shi dama Allah ba fararre ba ne, don haka Allah yanzu ba ka ce Allah da bai iya kaza ba yanzu ne ya iya, so dama ba fararre ba ne shi. To ƙa'ida da za mu ɗabbaka a maganar mu na farko na cewa law hadasat bi nafsiha al-akwanu lajtama at-tasawi war rujhanu, ga ka'ida na a nan ƙasa da na rubuta, shine ka'ida da suke cewa la tarjiha bi ghairi murajjih, la tarjiha bi ghairi murajjihin, cewa ba a samun rinjaye ba tare da factor da ya jawo rinjayen ba, ba tare da murajjih ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da babu duniya sai yanzu ya zo ya zama na cewa yanzu an zo an same shi, to lalle akwai wanda ya samar, shine Allah. Haka at-tarjihu bi ghairi murajjihun batil. In an samu tarjihi ba tare da murajjih ba, to wannan batil, rusasshe ne, ba shi da rusasshe ne, ba shi da base, ba shi da asasi, ba shi da tushe. A ce maka duniyan nan ai da duniyan nan da ko dai ya zama babu ne ko kuma ya zama akwai, kuma sai ya zama akwai. Ah, to waye zama da shi akwai in? Waye wannan tarjihin? To shine sai mu ce Allah ne mai ɗauki sarki. To sai kuma magana da ya kawo akan cewa al'arad ɗin nan, to shi kuma ka'ida shine al'aradu wa ajramuha mutalazimatani la yanfaku abadan. Da jikkuna da siffofi da jikkunan su tare suke tafiya, ba sa rabuwa. Haka idan har jikinka zai iya karɓan wani sabon sifa, to yana cewa ashe kai inda ma fararre ne. To abu na da malai ƙara kawa na ci gaba da nuna cewa tabbatuwan Ubangiji shine sai ce laulam yakul kidamu wasfahu lazim huduthuhu daurun tasalsulun hutim. Yace da a ce laulam yakul kidamu wasfahu, da bai kasance a ce kidam siffan Ubangiji ba ne, a ce Allah yana nan tun farko ba, la Allah shine al-awwal.
To sai ce to lazim huduthuhu. To yanzu da ya zama wajibi Allah shi ma a ce fararre ne kenan. Yace to idan kuma ya zama haka kuma, to yanzu za a samar da abin da ake ce mishi daurun tasalsulun hutim. To yanzu kuma duniyan zai zama kawai komai zai zama daur ne da kuma tasalsul. Idan an ce daur da altasalsul, shine daur shine abu ya dinga sakilin waje ɗaya. To idan ko aka samu daur a wuri, to babu result, ba a samun ansa a daur, babu result. Za mu zo mu ga misalai da yawa akan wannan. Idan an ce tasalsul kuma, shine abu ya dinga tafiya babu inda zai tsaya, to infinity, shine tasalsul. To ga ka'ida da ya kamata ka riƙe kafin nan mu tafi, shine ad-dawru wat tasalsulu kilahuma batilani. Da daur da tasalsul, dangane da hankalin ɗan adam, to dukkan su guda biyun batil, rusassu ne, ba su da tushe. Za ka iya cewa kenan ka ce ad-dawru batil wa tasalsulu batil, ko kuma ka ce min mawaqifil ukul, daga cikin abin da hankali yake tsayuwa a kai shine istihalatu daur wa tasalsul. Istihalatu dauri wa tasalsuli shine cewa ba zai taɓa yiwuwa abu ya zama daur ko kuma tasalsul kuma ya ba da natija ba, zai taɓa yiwuwa ba. Za mu zama misalai akan wannan. Saboda yanzu in ka ce Ubangiji ai ba shine yake da alkidan ba, a'a, shi ma samuwa yayi, shi ya yanzu shine. To da zaka ce shi ma an samar duniya ta samar da shi, shi kuma samar da duniyan, to wanne ne yawan ne? Wanne ne yawan ne? Wanne fara tsayawa? To ga misalan ad-daur nan. Wannan na kama da dan graph ne kawai da yake gwada mana cewa at-tarjihu bi ghairi murajjihun bai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma na kawo mana wani dan circle da yake nuna mana ad-daur da kuma ɗayan yake nuna mana at-tasalsul. To amma ga ma'anan ad-daur. Ad-daur shine ka samu abubuwa guda biyu, huwa wujudu shay'aini yaftakiru kullun minhuma ila al-akhar, ta da kowannen su yana da buƙata zuwa ga ɗayan. Ai shine suke ce mishi ruju'un min al-mabda kenan, ka fara daga farko. Misali, ga wani kwai nan da zakara a nan wajen, sai ka ce zakaran nan, koyin nan shi yayi wannan zakaran, zakaran kuma shi yayi koyin da yayi shi. Ha, to yanzu waye waye kenan? To shi sa suke cewa in ka samu addawr da tasalsul, to babu natija. Kaga zaka ce kawai to babu wanda ya kowanne kenan ai. Yawa, koyin shi ya zakaran, ko zakaran shi ya koyin da ya yi shi, to waye waye? Kamar da suke kawo, kamar da wani sha'iri yake faɗi dangane da budurwan shi, yake cewa, ko matar shi, ya ce: "Mas'alatu dauri gadat baini wa baina man uhib, laula mashibi ma jafat, laula jafaha lam ashib." Wai mas'alatu dauri in nan da ake magana akai ya same shi tsakanin shi da wanda yake so. Sai ce laula mashibi ma jafat, da ba domin yayi hurhura ba, to da bata kangare ba, da bata daina soyayya da shi ba. Amma laula jafaha lam ashib, amma da bata kangare ba kuma da bai hurhura ba. To wanne ne aka fara yi, wanne ne aka yi? Yace da domin ya hurhura ba da bata kangare ba, amma da bata kangare ba kuma da bai hurhura ba. To kaga wannan daur kenan. Kaman ka ce ba zan ɗauki aiki a wannan ma'aikatan ba sai mai experience. Sai ka zo ka ce kuma mutum ba zai samu experience ba sai na ɗauke shi aiki. Kaga ba ka ɗauke shi ba kenan. Ko ka ce ba zan aurar maka da ‘yata ba sai kana da aiki kaza, kuma ba za ka samu aiki kaza in nan ba sai ka auri ‘yata. To kaga babu wanda za a yi kenan. To ne shine ake ce mishi addau. Shine wasu malamai suke cewa wa dauruhu ila thalasi rutabi kabin bihin wahin bijin wajin bibin. So kaga shine kahin bibin wato kaman ka ce kabin bihin, ba'un shine samar da ha, ha'un kuma ya samar da ja, ja kuma shi ya samar da ba inda ya samar da ha. To kaga yana cewa kaga an dawo daga inda aka fara kenan. To ne shi ake ce mishi addaur kenan wannan. To sai kuma tasalsul. Tasalsul kuma shine abu ya tafi to infinity, abu ya dinga tafiya ta yadda babu inda za a tsaya. In ka ce to yanzu okay, yanzu Allah, okay, to yanzu in ka ce Allah shi yayi kaza, to shi kuma Allah waye yayi shi, to shi kuma waye yayi wannan, shi kuma waye wannan, har aje inda ila ma la nihayata, babu iyaka. Shine an yakuna al-muhdis kad ahdathahu shay'un akar, a ce wanda yayi wannan abun to shi ma kuma wani ne yayi shi.
Shi kuma wancan shi ma wani ne ya yi shi, shi ma wancan shi ma ila ma la nihayata, ai istimrar la nihayata lahu, to infinity kenan. To duk abin da aka ce maka infinity ne kuma, to abin ba zai yi ba, saboda babu ne za yanzu kamar kai ne za ka je makaranta, sai aka ce to sai an tambayi ogawa ne permission, shi kuma ce sai an tambayi ogawa ne, shi ce sai an tambayi ogawa ne, shi ce sai an tambayi ogawa ne. Kaga ba ka je makarantar ba kenan. So dole ana buƙatar a je a samu inda za a tsaya a ce to daga wuri kaza shikenan magana ya kare. Don haka ba zai taɓa yiwuwa a dinga yin abu zuwa ma la nihaya ba. To in an yi abu ma la nihaya babu inda za a tsaya, to kaga abin babu result kenan. Don haka shine suke cewa la yumkin an yakuna ladaina taraji'un la nihai lil asha'i tabi'a. Ba zai yi kawai mu dinga tafiya akan abubuwa da bara mu je mu tsaya madakata ba. A'a, nahnu bihaja ila makan, dole muna buƙatar da za mu je mu tsaya ya tawakkaf fihi kullu shay, wanda komai da zai tsaya a wajen, wa yakunu mantiqiyan, kuma ya zama cewa abu ne wanda logically hankali zai ɗauka. Inda za a je a tsaya innan ya zama cewa mustaqil, abu ne wanda yake tsayayye shi kadai, muktafin zatiyan, wanda yake tsayayye ne shi kadai, baya buƙata zuwa ga kowa, daruri kuma necessary being for existence, shine Allah subhanahu wataala kenan. Wa huwa Allahu jalla jalaluhu. Dole akwai inda za a je a tike a wajen a ce to daga nan kan ya isa, saboda a tasalsul a batil, bari ka dinga abu kawai ila ma la nihaya ba. To a ƙarshe shine za mu ce kullu hadath lahu hadith, wala yumkinu an yakuna hadha al-muhdis muhdath. Duk wani abin da yake fararre to yana da wanda ya farar da shi. Wala yumkin an yakuna hadha al-muhdis muhdathan, kuma ba zai yiwu a ce wannan wanda ya farar da shi in shi ma fararre ba ne aidan har yanzu, li Allah ya ka at-tasalsul, saboda kar a dinga samun tasalsul. Saboda in ka ce to shi ma fararre ne, to an ta tafiya kenan. Wala yumkin an yakuna allazi ahdathahu min hadha al-kawn, kuma ba zai yiwu a ce wanda ya samar da wannan abun shi ma daga duniyar nan yake ba. Li Allah ya ka'u daur, saboda kar a dinga samun daur. In an ce daga duniya yake, to kaga za a samu addaur kenan, shine za a dinga samun kun gaba kun baya kenan, za a je a dawo, a je a dawo daga inda aka fara. To sai a ƙarshe malam ya cika mana baitukan nan da cewa, ina za mu ƙarasa wannan sai mu tsaya a nan. Ya cika mana inda yake cewa, ya ce laulam, inda yake cewa law amkanal, yawwa, inda yake cewa law amkanal fana'u lan tafal kidam law mathala al khalqa huduthahun hatam, cewa da a ce Ubangiji law amkanal fana, da zai yiwu a ce Allah za a wayi gari a ce babu Allah, Allah ya gushe. Yace to kaga lan tafal kidam, to ai da ya kore mana siffa na alkidam na cewa Ubangiji shine al-awwal. Kaga kuma wanda kuma kaga wannan ba zai yi ba haka ba ne. Law mathala al-khalqa huduthahun hatam, da a ce Ubangiji yana kama da halittun shi, to da yanzu to da Allah shi ma ya zama fararre kenan, wanda kuma haka kuma ba zai yi ba. Law lam yajib wasful gina lahu iftakar, da bai zama wajibi akan Ubangiji ba siffan cewa Allah ganiyun ne, mawadaci ne, to lahu iftakara, to da ya zama yana da buƙata zuwa ga wasu. Kaga wanda kuma shi ma ba haka ba ne. Law lam yakun bi wahidin lama qadar, da a ce Allah ba shi kadai ba ne, to da bai samu iko ba. Law lam yakun hayyan muridan aliman, da Allah bai zama hayy rayayye, muridan mai nufi, aliman mai ilimi, wa qadiran kuma mai iko, lama ra'aita alama, da baka ga duniyan nan ba. Don wannan duniyan babu yadda za a ce wanda ya yi shi ba rayayye ba ne, bai da nufi kuma bai da ilimi kuma bai da iko ba. In ka cire ɗaya daga cikin wannan abubuwan, to Ubangiji da wannan duniyan bai faru. Amma tun da kaga duniyan nan ya faru, yana cewa to ashe Allah hayyan muridan aliman qadiran ne. To sai ya ce a ƙarshe, sai ya ce wattali fi sittil qadaya batil, ya ce abin da suka biyo baya na waɗannan hukunce-hukunce guda shida da muka faɗa in nan, ya ce batil, rusassu ne. Wato in ka san in ya faɗa a can misali da yake cewa law lam yakul kidamu wasfahu lazim huduthuhu, da a ce Ubangiji bai siffan shi ba alkidan ba ne, to ai da yanzu ya zama fararre kenan. To wanda ka ce ya zama fararre ne, ce to wannan batil, wannan rusasshen magana ne, ba zai mutum ba zai faɗi haka ba. Yace qat'an, wato wannan batil ne qat'an a yaqinan. Sai ce to muqaddamun idan mumathilu. To magana da ake yin kafin nan ma attali in ya biyo baya, ya ce shi ma har yanzu shi ma dai rusasshe ne. Wato cewa da zaka yi in Law amkana al fana'u lan tafalki da misali kace da ai Ubangiji ya zai yi a ce kaza, ya ce to shi wannan faɗi akan ma shi ma batil ne, saboda ya riga ya tabbata a hankali cewa Ubangiji na da wannan siffofi in haka ka fara kawo cewa ma da kaza ma da kaza ma duk bai taso ba. Haka za mu tsaya a nan, sai ku yi haƙuri saboda karatun mun ɗan ja shi kuma mun yi da sauri sauri don mu samu mu shigar da iya inda muke so mu ɗauka. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa abin da muke ƙoƙarin ya fito ya fito. Wallahu a'lam.